A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah yau za mu yi bayani akan abin da ya shafi nau'in auren gidan takwas. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicci duniya cikin hikima da tsari mai kyau, ya kuma albarkaci rayuwar ɗan adam da ni'imomi masu yawa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, iyalansa, sahabbansa da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Bayan haka, idan kun kasance baƙi a wannan gida, muna roƙon ku danna mana alamar ƙararrawa wato subscribe domin samun kowane sirri idan mun saka a wannan gida na Al'ilmu Sab TV. Alhamdulillah, kamar yadda muka bayani a farko, shi auren gidan takwas ana ganin sa a matsayin aure tsaka-tsaki, ma'ana wanda babu talauci mai yawa kuma babu wadata ta musamman a cikinsa. Duk da cewa malamai sun bambanta, ma'ana sun bambanta ra'ayinsu akan irin albarkar da ke tattare da wannan aure. Amsar da tafi dacewa ita ce aure ne mai zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikinsa. Waɗanda suka yi irin wannan auren suna samun rayuwa mai ɗorewa idan sun dace da juna ta fuskar burji, domin babu wata babbar matsala da ke tare da wannan haɗin aure. Duk da haka, kafin ko bayan yin auren, ma'aurata su fuskanci matsaloli daga mahassada da maƙiya. Wannan yana nufin cewa dole ne su dage da addu'a domin kare kansu daga duk wata cutarwa. So da yawa irin wannan auren yana fuskantar tangarɗa inda ake ganin kamar za a yi, sai kuma abubuwa su riƙa tafiya da jinkiri ko tsaiko, waɗanda waɗannan abubuwan suke nuni da kamar za a fasa yin auren. Amma idan an dage da addu'a da dogaro ga Allah subhanahu wataala, komai zai kasance cikin sauƙi da yardar Ubangiji, domin su maƙiya ba su da wani tasiri, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa mana cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Anfal aya 30. Allah yana faɗa mana cewa bismillahir rahmanir rahim, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wannan aya tana ce mana kuma su maƙiyanku suna yin makirci, Allah kuma yana mayar musu da makircin, kuma Allah ne mafi alherin masu yin makirci. Saboda haka dukkan wanda zai maka wani hasada da sauransu, ka dogara ga Allah a bisa wannan aya da ya sauka cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan ayar tana nuna cewa maƙiya da masu hasada za su iya bakin ƙoƙarinsu domin su hana wani abu faruwa, amma tsari da ikon Allah ne zai tabbata. Wannan yana dacewa da batun auren gidan takwas inda ake fuskantar ƙalubale daga mahassada, amma idan aka dogara da Allah komai zai fi daidai. Saboda haka wannan aya wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin ta wadatar. Ka dogara ga Allah dukkan wani abu da kai, wani hassada da za da sauransu, to insha Allah zai wuce. Abin da za ka yi wanda ya fi muhimmanci shine ka dage da addu'a a koda yaushe, saboda ita addu'a ko babu komai akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa mana cewa addu'a'u huwa ibadatu. Ita addu'a ibada ce, ko ba kuma yin addu'a ibada ce, ba wai ra'ayi ba ne. A duk wani al'amari da zaka yi ka sa addu'a a cikin zuciyanka. Saboda haka wannan hadisi ina ƙarfafa mana yin addu'a a kowane lokaci, musamman idan mutum yana fuskantar ƙalubale. Auren gidan takwas yana da tangarɗa da matsaloli, amma idan an dage da addu'a Allah zai kawo sauƙi da nasara a cikin auren cikin lokaci ƙanƙani, cikin ikon Allah subhanahu wataala. Haka nan idan an yi sakaci da addu'a ko aka yi watsi da neman taimakon Allah, akwai yiwuwar auren ya fuskanci ƙalubale sosai wanda ka iya hana shi tabbata. Saboda haka ana buƙatar ma'aurata su kasance masu imani da tsoron Allah, tare da dagewa akan neman shawarar malamai da manya, ma'ana da manya, tare da yin addu'a domin samun nasarar rayuwa tare. Auren gidan takwas yana buƙatar haƙuri da juriya, domin yakan zo da wasu ƙalubale kafin ya tabbata. Ma'ana kafin auren ya tabbata ina fuskantar ƙalubale sosai. Saboda haka sai an dage da addu'a kuma an yi bincike akan makiya da sauransu, duka a san hanyoyin da za a bullo musu wajen yin maganin su. A wannan shine bayani abin da ya shafi aure. Saboda haka mun yi bayani sosai a baya. A kwanciyar bidiyon da ya gabata na baya shine da za a fitar da nambar aure idan mutum ya son ya gane cewa aurensa da matarsa ko da budurwarsa ina gidan nawa ne. To ga yadda ake fitar da lambobin auren, zan ƙara mita yanzu a nan insha Allah. Za a haɗa yawan harufan sunan budurwa da saurayi ko yawan harufan sunan mata da miji.
Idan haɗa, ma'ana kowane harfin aka fitar da su, kowane suna aka fitar da harfin sa adadin su, to sai a haɗa su. Idan aka haɗa, sannan sai a ƙara lamba 7. Bayan haka sai a ci gaba da cire lamba 9 daga adadin da aka samu har sai abin da ya rage ya kasance lamba guda ɗaya ce, ma'ana ko lamba daga 1 zuwa 9. Wannan lamba ita ce amsar da kuma ita za a yi amfani wajen tantance nau'in auren da zai kasance tsakanin ma'auratan. Allah shine fi sani a game da wannan. Alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen wannan bidiyo, kuma har kullum alwajirin ku Musa Alfalaki Almusawi. Inda muka yi kuskure muna roƙon Allah shi yafe mana, inda kuma muka yi kuskure na zahiri muna roƙon 'yan uwa a gyara mana, domin har kullum ɗan adam mai rauni ne. Don neman ƙarin bayani za ku iya biyo mu a shafukanmu na sada zumunta waɗanda muka saka link ɗinsu a description na wannan bidiyo, ko ku yi magana a namban waya kamar haka. Za ku iya kira ko ku yi magana a WhatsApp. Sannan kada ku manta wajen danna alamar subscribe, sharing da kuma like a wannan bidiyo. Allah shine fi sani kuma shine mai tabbatar da gaskiya da bayyana wa dukkan abubuwan da suke ɓoye. Mu roƙi Allah ya ba mu nasara dukkan al'amuranmu kuma ya shirya da mu akan hanya madaidaiciya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.